Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zazzafin raddi mai taken "Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka" zuwa ga Malam Lawan Triumph Izala. Malam Lawan Triumph Izala ya ci gaba da yin wasu maganganu na rashin kyautawa akan Sheikh Muhammad Nura Arzai, wanda Sheikh Muhammad Nura Arzai, kamar yacce kowa ya sani a baya, Malam Lawan Triumph shi ya fara buɗe wannan ƙofa, wanda ya fito yi maganganun banza game da malaman ɗariƙa, wanda ta kai ga Sheikh Nura Arzai ya fito da kansa ya yi raddi, wanda ta kai ga har izuwa yanzu Malam Lawan Triumph ya ci gaba da faɗin maganganu, wanda ma har yake kwatanta shi Malam Sheikh Nura Arzai da Malam Jafar, yake kwatanta 'ya'yan Malam Jafar da Nura Arzai, yake fifita 'ya'yan Malam Jafar akan na Sheikh Nura Arzai. To shikenan, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ga amsa. ‘Yan uwa, ku kasance da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin gajeriyar amsa wanda Sayyidi Suleiman Sheikh Gambo ya tura wa Malam Lawan Triumph. Sannan kuma za a ci gaba da kawo muku insha Allah karatuttuka. Idan Malam Lawan Triumph bai daina ba, to in Allah ya yarda zai ji kunya a idon duniya. Kada in cika ku da surutu, a yi sauraro lafiya.
Ya haifi Zainab. In ka isa ka nuna mana yakka irin Zainab. Wallahi na rantse da Ubangijin da ya ɗaukaka sama ba tare da dirka ba, wallahi Zainab ta fi wannan ilimi. Abu ɗaya ne, ku gwada, ku je ku ji duk abin da yake da sunan wa'azi, ku ji abin da Zainab take, ku haɗa ku gani. Waye yake bankaura, waye yake magana ilimi? Ba abin da ya iya tun Malam Ja'far yana da rai.
A jama'a, kun ji bayanin da wannan yayi. Wallahi ni sai yau ne na fahimci dalilin da yasa ake ce da shi Lawan Tramol. Wallahi ban sani ba sai yau. A sai ɗan tramol ɗin ne lamba ɗaya. Wai Zainab 'yar gidan Jafaru yake haɗawa da shehin malami Sheikh Nura Manzau Arzai, har yana rantsuwa da Allah. Dama kuma bai san Allah ba, bai san Allah ba, yake rantsuwa da Allah cewa wai wallahi ta fi shehi ilimi. La ilaha illallah. Kuma har yake cewa alhamdulillah, shehi ya bar ya Zainab, Jafaru ya bar ya Zainab, shi yanzu yana so a kawo mishi ‘yar shehi. To ai baka sauna ba, ai baka sauna ba. Ai ka mutu a ce ba ka da namiji zai gaje ka, ai wannan shine tashin hankali. Ai mace ta zo ta gaje ka, ai wannan lalura ne. Shi Jafarun bai mutu ya bar ɗa wanda ɗan wannan yaron ma shi mulhidi ba ne. Jafarun naku da kuke ɗauka waliyi, wannan waliyin Jafarun ya mutu ya bar mulhidi. Har ya mutu ɗan Jafaru na cikinsa bai yarda da Allah ba, ya ce ba Allah. Ɗan Jafaru ne, Jafarun da kuke magana ɗansa ne. Har ya mutu ya koma ga Allah bai bar wani ɗan da ya haifa a cikinsa bai yarda da Allah ba, mulhidi ne. Kuma akan wannan aƙida ya mutu, akan wannan aƙida ya mutu. Kuma alhamdulillah, yanzu ga shehi a gidansa, ba ɗaya bane, ba biyu bane, ba uku bane. Duk cikin zuriyar Jafar waye ya ɗauki hanyar da ya ɗauka in banda wannan yarinyan? In banda wannan yarinyan, waye ɗauki hanyar da yarinyan? Kuma ita ɗin ma a cikin irin da'awan da kuke yi, ahlus sunna, ahlus sunna, ahlus sunna, ku gaya mun yanda magabata suka ɗauko, magabata tun daga zamanin sahabbai zuwa zamanin tabi'ai, ku da kuke ikirarin cewa ku ahlus sunna ne, duk abin da annabi bai yi ba ko ba yi gaban annabi ba, ku gaya mun yanda mace take shiga cikin mazaje wai tana da'awa. Tana da'awa ko tana iskanci? Ko tana iskanci dai? Yanda baka ji nauyin kama sunan shehi ka ambata ba, to kai ma za mu ambaci sunanka Lawan Tramol.
Muna so saƙonmu ya je gare ka, ka jawo kanka, yi wa kanka iyaka. Amma in ka ci gaba, za mu buɗe ma aiki, za mu buɗe ma aiki, wallahi za mu buɗe maka aiki, tunda na ga kai dabba ne. Malam ka ce wai bai san komai ba. Wani irin lalacewa ne wannan? Wani irin lalacewa ne wannan? Sai an yi magana ku ce ba aya ba hadisi. Yanzu kai gidanku ka kawo ina ayan, ina hadisin? Kana rantsuwa da Allah, kai ka san Allah? Ko ba komai a Kano ai an san Arzai, an san gidan manzo Arzai, an sani gida ne na ilimi, gida ne na Alkur'ani, gida ne na kaza, gida ne na ba abin da ba su tara ba wannan gidan. Su Kanawan sun sani. Kai ne gidanku? Kai waye a gidanku? Waye kai? Waye kai? Gidanku su waye? Ku nawa ne? Me kuke da shi? Ko ba komai su sun gaji ilimi, kai me ka gada? Duk izala ka gaya mun wani malamin izala ne ya mutu ya bar ɗa guda ɗaya wanda wannan ɗan abin alfahari ne. Bai wuce ku ce Gumi ba. To kun in izalan da kanku kun ce shi wannan ɗan Gumin jahili ne. Da kanku kuke faɗa, Dr. Jaki ya ce jahili ne. Ba wani ɗan izala guda ɗaya da ya mutu ya bar ɗa abin alfahari a bayan ƙasa, babu. Bai wuce ku ce Gumi ba. Shi kuma Gumi ɗan da ya bari, ku da kanku ku ce jahili ne, ba mu muka faɗa ba. Sauraka ba ku da aiki sai kama sunan malamai kuna aibatawa dan an kira wani Jafaru. Waye kuma Jafaru? Ko malaman ku su ne, malaman ku su ne. In an taɓa malaman ku an faɗa Jafaru, Jafaru ba sunan shi ba ne? In abun ya ringa muku ciwo saboda an taɓa sunan malaman ku, ko ku ringa kama sunan shehunan mu kuna aibatawa, kuna walakantawa, ana kabbara. Har ka ce wata Zainab, Zainab wani yari ne Zainab? Wace ce? Me ta taka ilimi? Me take da shi? Ilimin certificate, ka je ka zauna a makaranta a baka shi ne ɗauka kuke wannan ilimin shi ne ilimi? Ɗauka kuke wannan ilimin? Ilimi fa na zaure fa, ilimi fa na zaure, kun san haka, ba wargi ba ne. Amma tun da ka ce wallahi za mu sa kafan wando ɗaya da kai, kai Lawan Triumph, na rantse maka da Allah za mu sa kafan wando, kuma wallahi sai mun sa maka magani a tukunya. Wallahi za ka san cewa mu mun haifu. Shehu bare tanka maka ba, amma mu za mu tanka maka, za mu maka raddi, za mu raddance ka yanda ya kamata. Waye kai? Waye kai? In banda ni ban
To, ‘yan uwa, an ji taƙaitaccen raddi, gajeren raddi mai taken tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka, zuwa ga Malam Lawan Triumph Izala Kano akan maganganun da ya fito ya yi akan babban malamin ɗariƙa Sheikh Muhammad Nura Arzai. Malam Lawan Triumph, ka buɗe ƙofar da zaka ji kunya wallahi tallahi in baka yi wasa ba, kuma ka buɗe ƙofar da za a ci gaba da taɓa malamanka. Kai ka fara fitowa kai jam'u ka taɓa malaman ɗariƙa, ka nuna cewa malaman ɗariƙa gaba ɗaya babu wani ilimin hadisi da na Alƙur'ani da suke koya ɗalibansu sai waƙe-waƙe da shirme-shirmensu na banza da ɗariƙa. Kai ka fara fito da ka fara buɗe wannan ƙofar. To abu ya maka zafi saboda an mai maka da martani, kai ma an taɓa wanda ka ji da shi a duk duniya, wato Sheikh Jafar, shine ka fito kake yi wannan a maganganun. Su magana ta gaskiya, 'yan uwa, mu wa kanmu adalci. Shin shi Malam Triumph da ya fito yi wannan jam'u, kaf malaman ɗariƙa fa ya taɓa, ba ma malami ɗaya taɓa ba fa tukun fa a farko, duk malaman ɗariƙa ya taɓa. Amma an fito shi ba ma jam'u aka yi mai ba, an taɓa malaminsa ɗaya. Kuma ku duba wanda ma ya fito yi maganar, Sheikh Muhammad Nura Arze ne ya fito yi magana, ba ma ƙaramin yaro ba fa. Sheikh Nura Arze ya girmi Jafar fa, ya girmi man Jafar. Shi ya fito ya magana, amma wai a haka Malam Triumph ya tunzura. To ina ga ƙananan yara su fito su fara mai masa da raddi. Kuma kamar yacca Sheikh Suleiman ya faɗa yanzu, kaji yacce Malam Triumph ya fito yake fifita 'ya'yan 'yar Malama Zainab 'yar Sheikh Jafar a kan Malam Nura Arze. Kira yake ma cewa wai Malama Zainab ne abin dariya ta fi Sheikh Nura Arzai Wai ilimi. To wallahi baka san Malam Nura Arzai ba. Ka je ka tambayi waye shi, ka je ka binciki 'ya'yansa. 'Ya'yansa kusan kafi malamai ne. Yanzu Sayyidi Bashir da muka kawo ya maka raddi jiya, wallahi tallahi ko Malam Triumph ba zai kai wannan ilimi ba. Kuma ba ɗansa ne na farko ba, ba na biyu ba, ba na uku ba. Shi ne ɗan Malam Nura Arzai na huɗu. Kuma kai kowa ya gani, duk wanda ya ga wannan ya san cewa kai Malam Triumph ba zai girme shi ba wallahi. Kuma a fage na ilimi wallahi ba zai girme shi ba. Manya-manyan ɗalibai shi Sayyidi Bashir yake yayewa a fagen ilimin hadisi. Sayyidi Bashir baya yaye ɗalibi sai ya haddace hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama sama da 500 tukun yake yaye ɗalibi, sai ya tabbatar da ya ɗalibi ya tsumu. Kuma wannan ba fa shine ƙaramin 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 ɗan Sheikh Muhammad Nura Arzai kenan. Amma a ci gaba za mu gani, za mu ga waye zai gaza. Malam Triumph, ka ci gaba. Ku kuke fara, wallahi ku kuke fara tono rigima. Ku kuke fa sai ana zaman zama lafiya, ana ganin komai ya lafa, za a haɗa kai, musulunci dama ɗan kai yake nema. Su Malam Triumph sai su zo su ɓallo rigima. Haka ake. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.